Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu, wannan shiri yana tsinduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kasuwanci, gwangwan gwari da hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Lagos, a inda muka yi nasarar shiga wannan babban kasuwa mai albarka na Ikorodu, a inda muka samu nasarar tattaunawa da shugaban masu hada-hada na harkan gwangwan. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunansa daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Idris, Chairman Scrap of Ikorodu. A gare shi, a matsayin shi na mai gidanmu wanda baya gajiya da mu, da mun koka kuma sai ya wanke muna hawayenmu. Alhamdulillah, muna godiya gare shi. Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Allah Ubangiji kuma ya ƙaro arziki mai albarka. Muna godiya da wannan jajirtaccen namiji a wannan sana'ar tamu da yake gani. Tsakanin da Allah, idan ba ire-iren su, ina ga da yanzu gwamnati ta ɗan dakatar da komai. To amma sai Allah ya ba mu jajirtacce mara tsoro, wanda kuma baya ƙyashin fitar da abunsa ya kashe sanadiyar mu. To muna godiya ga wannan, muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ban muna shi, kuma Allah ya ban muna, ya ban mu tare baki ɗaya a wannan.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma yadda aka tsunduma cikin wannan harka na scrap, wato gwangwan a Hausa.
Tarihi na farkon zuwa na garin Lagos, gaskiya ba wai na zo sana'an gwangwan ba, don na yi sana'o'i kala-kala. Da farko na yi tuƙa mashin, na zo na ɗan yi kawo dabbobi kaɗan, ita ma ni ji ba zan iya ba, sai na tsunduma na komo sana'an scrap. Kuma alhamdulillah, sana'an scrap ta anshe ni, na samu alkhairi, kuma ina da yara barkatai, ina da yara sosai. Alhamdulillahi, gwangwan mu alhamdulillahi, domin tana ɗaya daga cikin tattalin arzikin Najeriya. In bata zo ta ɗaya ba, za ta zo ta biyu insha Allah. Domin aka ce ba gwangwan, to tattalin arzikin mu muna tunanin insha Allah ya samu tangarɗa.
A bisa irin gudunmawa da kuke bawa gwamnati ga baki ɗaya na ƙasa, domin harkan gwangwan yana rage kwashe shara a Najeriya ma gabaki ɗaya. Ɓangaren gwamnati, akwai wani tallafi da take ba masu wannan harka na scrap, wato gwangwan?
Gaskiya mu ba ma ganin wani tallafi na gwamnati, duk da ita gwamnatin ta ɗan so ta kawo muna wata badakala ta rufe kasuwancin, amma da ikon Allah uwayen gidanmu kamar su Ibrahim ɗan Soja, su Alhaji Aƙilu, Alhaji Ibrahim Soja, sun ka dage suka yi iya ƙoƙarinsu, kuma har suka je suka zauna da minista aka kai ƙarshen wannan lamura. Amma ba da haka wala ba abin da gwamnati ke taimaka mana, kuma ta san lalle idan ba mu ɗin akwai matsala dangance da ma toshewar gwata, irin regolith ɗin nan da ake ɗauka, don in ba scrap ɗin to gwatan ma za ta toshe. To amma sai aka samu wasu kamfuna sun buɗa suna sayan wannan kayan, yaran mu su kuma suna zuwa suna kwashewa, amma suna kwasar su kuma ana korarsu, saboda kasuwar mu ta lalace, wasu ɓara gurbi sun shigo suna ɓata ta. Wani zai fake gare ta yayi kaman yana kasuwanci, amma ya je yana sata. To mu ma yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ka tashi tsaye domin mai gwamnati gar ta sa muna ido ta nuna eh mu ɓarayi ne. Mu ba ɓarayi ba ne, muna kasuwanci ne, kuma muna ba yara kuɗi idan za su je kasuwa su sayo kaya su kawo muna, mu auna mu kai kamfani. To da nan insha Allah mun kawo tsare-tsare waɗanda lalle muna son mu ware ɓara gurbi daga cikinmu. Mun hito da registration yana na wanda za a yi tun daga federal har state har local government. Insha Allah yana nan, very soon za a fara yi bi iznillahi. Akwai apron da yara suke sawa, kuma duk yaron da baya da ita, in kana da apron da ID card, insha Allah ka yi sosai, gwamnati ma insha Allah ba za ta yi challenge naka ba in Allah ya yarda.
Wannan.
Wannan kaya na scrap a nan ƙasa Najeriya ake sarrafa su ko ana fita da su maƙota Najeriya?
Gaskiya kayan scrap a nan Najeriya ake sarrafa su, domin na ake yin ƙarfe, na ake yin rodin. Idan sun yi rodi kuma mutanenmu suna saye, gwamnati kuma tana sayan wani tana aiki da shi.
Daɗe, akalla a ƙasar yara nawa ne suke ƙarƙashin jagorancin?
Gaskiya idan ni ce yanzu ga yaran da akwai, akalla yanzu yaran da suke Ikorodun nan, gaskiya mun hi 1000. Yaro ya fi 1000 wanda yake da sikeli different different places. Muna da wurare daban-daban wayanda yaranmu suna da sikeli, kuma akalla sun fi 1000. Na dai ƙiyasta ne 1000.
Wani ƙalubale ne ake fuskanta a wannan sana'a na scrap, wato harkan gwangwan a wannan yanki na kudanci?
Wannan ƙalubalen da kin ji na gaya maki, kamar yadda gwamnati ta samu na ido dangance da ana vandalism ɗin kayan gwamnati, to shi yasa uwayen gidanmu suka tashi tsaye suka ba mu dama na mu je a yi registration na dump by dump, a yi masu riga apron wadda yara za su fita aiki don mu bambance kanmu da ɓata gari waɗanda suna shiga suna ɓata mana suna. Don wani ba ɗan gwangwan ɗin ba ne, amma saboda alherin da ake samu cikinta sai ya ga wani abu kamar banza ne, sai ya ɗauko shi ya zo ya saida ma yaran gwangwan. Yana sayar da shi kuma me shi yana zuwa ya gani, shi kuma zai yi claiming ɗin kayansa ne, lalle ga wanda ya saida shi.
Wani nasarori aka samu a yawan shekaru da kai kana wannan harka?
To alhamdulillah, mun samu nasara sosai gaskiya, domin mun fara zuwa unguwanni daban-daban na CDA, mun yi zama da su kuma sun fahimce mu, sun gaya mana abubuwan da suke so, mu ma mun masu bayani ga abun da muke so za mu wa yaranmu, kuma sun kai accepted da mu, suka yadda, suka ba mu dama, suka ce to babu matsala. Sun ba mu lokaci wanda da lokacin ya cika, duk wanda baya da wannan kayan da ID card to za su kama shi. Mun ka ce mun ba su dama su je su aikata.
Yake da al'umman wannan yanki?
To zamantakewar mu da su alhamdulillahi, duk inda ka tsinci kanka sai ka ce alhamdulillahi, domin nan Allah ya ce za ka ci abinci. Iya dai shi zama fahimta ne. Idan ka fahimci wanda kake zaune da shi to ba za ku samu matsala ba. Babbar damuwa dai yara ne muke so su uwayen gida suna zanki zama da yaransu, suna meeting da su. Duk wanda ya san yana da yaro 10, 20, to ya yi zama da shi, yana ja mai kunne, ba faɗa, in ka je ba sata ba mi. Ga dokokinmu nan, muna da dokokin da mun ka ayyana ma ƙungiya, kowa ya san da su, mun gai duk wanda baya da su kuma ya taka doka.
Ranka daɗe, wani irin ƙoƙari kuke na zamanantar da wannan sana'a taku kamar inda sauran ƙasashen duniya suka ci gaba?
Shine zamanantarwa kenan wanda ke ji na yi maki bayani, muna so domin shi duk shugaban da ya zo ana so ya kawo nashi salon tafiya. To shi yasa mun ka fito da wannan salo ɗin na apron da ID card. Duk inda za ka je, in dai wannan lokacin ya yi, lokacin hita aikin mu dama muna fita ƙarfe 8 na safe, mu rufe kuma ƙarfe 8 na dare. Da 8 ta wuce na dare baka dawo ba, to ka shiga doka ta ƙungiya, saboda ba aikin dare na ɗai. Kuma mun kashe aikin ranar Lahadi, domin ni na kashe shi, an daɗe da kashe shi, amma yana aiki har yanzu. To kuma ni kuma da ni shigo ni ci to na kashe wannan aikin Lahadi, domin aikin Lahadi shi yake kawo ɓare gurbi suna shiga unguwanni suna sata.
Ranka daɗe, menene dalilin kashe wannan rana na Lahadi?
Sanadiyar kashe wannan aikin na ranar Lahadi, sanadiyar bare gurbi waɗanda muke da su, waɗanda ba cikin ƙungiya suke ba, suna fakewa da wannan rigar ƙungiyar sai su je su yi aiki ranar Lahadi, bisa mutane suna coci, wasu suna gidajensu, za su je su yi ɓanna su zo su saida ma yaranmu. Mu kuma ranar Monday na yi haka za ka ga ma'aikata suna yawo ana duba wasu kayayyaki. Shi yasa muka kashe wannan aikin.
A matsayinku na shugabanni, wani ƙoƙari kuke yi na yaƙi da shaye-shaye, wato ta'amula da miyagun ƙwayoyi a wannan harka na musamman matasa masu harkan gwangwan?
Gaskiya mun ja ma uwayen gida kunne dangance da yara masu shan madara, ice, waye, duk mun ja masu kunne dangance da wayannan. Akwai masu shan tramadol yayi over in za su yi ta aiki. To mun ja masu kunne, mun ce idan har mutum ya yi wannan shaye-shayen ya fita aiki, idan ya jawo ma rigima, to gar ka kirawo mu. Mu ba ma tare da masu wannan shaye-shayen, ba ma tare da su.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kun da firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan gwangwan a wannan kasuwa na Ikorodu a jihar Lagos. Ranka daɗe, mun gode.